Jama'a barkanmu da warhaka. Ga labaran tare da ni Fatima Abubakar Isgogo. Farko muhimman kanunsu. Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ya jaddada kira ga manyan akawun kuɗaɗe na jihohi da su ci gaba da ba da shawarwarin yadda za su sarrafa kuɗaɗensu cikin tsanaki. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta baiwa gwamnonin jihohi wa'adin mako 2 domin su fara tattaunawa kan batun biyan ƙarancin albashin Naira 35,000 ga ma'aikata a jihohinsu. Dandazon mata a jamhuriyar Nijar sun yi zaman dirshan a gaban ofishin ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO domin tilastawa ƙungiyar ta cire takunkumin da ta ƙaƙabawa ƙasar. Yau dai muna ranar Laraba, 3 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da 18 ga watan Oktoba, shekara ta 2023 miladiya. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun labarun. Gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris ya jaddada kira ga manyan akawun kuɗaɗe na jihohi da su ci gaba da ba da shawarwarin da za su taimaka wa jihohinsu wajen sarrafa kuɗaɗe ta yadda al'umma za su amfana. Gwamnan ya yi wannan kira ne a jawabinsa na buɗe wani babban taro na manyan akawun kuɗaɗe na jihohi da sauran hukumomin ƙasa wanda aka gudanar a jihar. Wakilinmu Umar Afanda Muhammad na tafe da cikon labarin.
Gwamna Nasiru Idris, wanda ya bayyana cewa ayyukan da yake zartaswa a jihar nan a halin yanzu har jama'a na yabawa, ya samu asali ne daga samun shawarwari daga masana, musamman na ma'aikatar kuɗi. Ya ce shawarwari na masana ko yaushe na da matuƙar alfanu wajen jefa kuɗaɗe a inda suka dace. A yau, in ji gwamnan, bisa kyawawan shawarwari da yake samu daga irin waɗannan masanan, ma'aikatan jihar Kebbi na samun albashinsu a kan kari, kazalika ba sa bin gwamnati ko sisi wajen biyan fansho ko gratuity. Ya ce nan ba daɗewa ba gwamnatinsa za ta haɗa ma'aikatanta wuri ɗaya cap ta hannun kammala gina sakatariya, wacce kammala ta zai rage wa ma'aikata yawo da sauƙaƙa ayyukan gwamnati. Dr. Nasir ya ce a tashin farko ya dukufa ne wajen kyautata matsayin wannan jihar, musamman ta hanyar sabunta fasalin hanyoyinta na babban birnin jiha su zo daidai da takwarorinta na ƙasa baki ɗaya, inda ya bada aikinsu akan kuɗi biliyan 9 da kuma kammala sakatariya, saka mata kujeri, teburori da sauran kayan aiki akan kuɗi biliyan 10. Gwamnan ya gode wa ƙungiyar manyan akawun ta ƙasa da suka zaɓi jihar Kebbi a wajen gudanar da taron su, inda kuma ya ba su gudunmuwar motar gudanarwa tare da bada umarnin sama masu ofishin gudanarwa nan take. A jawabinsa, gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmed Aliyu, wanda shi ma mamba ne na ƙungiyar akawun Najeriya, ya ce muhimmancin ayyukan akawunan kuɗi a ko'ina cikin duniya baya misaltuwa, don haka irin waɗannan taruka na samun sababbin salo da fasali na tafiyar da harkokin kuɗi na da matuƙar tasiri. Shugaban ƙungiyar na ƙasa baki ɗaya, Mr. James Inaminabo, ya bayyana matuƙar jin daɗi da irin tarbo da kulawa da suka samu tun shigowar su jihar Kebbi. Kazalika shugaban na jihar kuwa, Alhaji Abdullahi Ilo, ya yi fatar Allah ya mai da kowa gida lafiya bayan an kammala wannan taron. Umar Afanda Muhammad, labaran Equity TV.
Tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Kingsley Moghalu ya yi kira da a rage albashi da alawus-alawus na masu riƙe da muƙaman siyasa har da na 'yan majalisar dokokin ƙasar da kashi 50 cikin 100. Kingsley Moghalu ya yi wannan bayani ne a lokacin da yake magana a ɗaya daga cikin gidajen talabijin ɗin da ke maƙwabtaka da Muryar Amurka mai suna Channels TV. Moghalu ya ce matakan gudanar da mulkin ƙasar na ƙarfafa almubazzaranci a tsakanin shugabannin siyasa da waɗanda aka naɗa. Moghalu ya ce idan ana so a ci nasara, to dole ne a magance shi tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa ƙasa, kuma dole ne a haɗa da majalisar dokoki. To sai dai shugaban hukumar da ke ƙayyade kuɗaɗen manyan ma'aikatan gwamnati da na 'yan siyasa har da 'yan majalisu, Muhammad Bello Shehu, ya ce an daɗe ba a ƙara wa 'yan siyasa kuɗi ba. Ya ce tun a shekara ta 2008 ne rabon da a yi wa manyan 'yan siyasa ƙarin kuɗi a wannan ƙasar. Saboda haka wannan ba wani abun da zai sa mutane su tada hankalinsu ba ne. Shehu ya ce abu ne da yanayin ƙasa bai bari a duba yiwuwar ƙara kuɗaɗen ba.
Ƙungiyar 'yan sintiri ta Najeriya reshen jihar Kebbi ta soma shirye-shiryen ƙalubalantar duk wata barazanar tsaro da ke tuzgowa a jihar Kebbi, musamman na 'yan bindiga, da nufin magance su. Tun da daɗewa dai ƙungiyar ta kammala wani shirin bayar da horo ga mambobinta da ke faɗin jihar nan, inda kuma ta sake shirya wani taron wayar da kai mai suna "Ka san maƙwabcinka". Har wa yau wakilin Equity TV Umar Afanda Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani.
Shi dai wannan taron na baya-bayan nan na ƙara wa juna sani ne na yini ɗaya da ke ɗauke da maudu'in matsalolin tsaro da hanyoyin shawo kansu, wanda aka raɗa wa suna "Ka san makwabcinka", tare da ƙaddamar da gidauniyar naira miliyan 150 domin gina ofis da sayan kayan aiki. Taron na da manufar wayar da kan mambobinta da sauran jama'a akan dabarun mu'amala da saka idanu zuwa ga duk wata bakuwar fuska a cikin al'umma wacce ba a tantance ta ba. A baya bayan nan ƙungiyar 'yan sintiri ta Najeriya a ɓangarorin ƙasar nan daban-daban ta riƙa nuna bajinta samun sanin lungu da saƙo na ƙasa, dabarun al'ada na mayaƙan dauri wajen samun galaba ga shawo kan matsalolin 'yan bindiga ta hanyar cafke buwayen 'yan ta'adda. Manyan masana har ma da Farfesa Tukur A. Muhammad Baba na Jami'ar Tarayya da ke birnin Kebbi suka halarci wannan taron, inda Farfesan ya gabatar da kasida da ta jawo hankalin mahalarta taron akan dabarun gano miyagu a cikin al'umma. Bayan kammala kasidarsa, mun zanta da Farfesa Baba inda ya nuna kasawar mahukunta a inda aka fito wajen maimaita salo iri ɗaya na yaƙi da ta'addanci, wanda in ji shi ya sa lamarin ya ƙi ci ya ƙi canyewa. Kazalika, mataimakin shugaban kwalejin kimiyya da fasaha ta Waziri Umaru a sashen mulki, Dr. Muhammad Mustapha Abubakar, shi ma ya zaƙulo matsaloli da ke hana ruwa gudu wajen shawo kan ta'addanci a Najeriya, musamman barin matasa masu jini a jika cikin zafin talauci da rashin ayyukan yi. Haka ma wani tsohon ma'aikacin tsaro na farin kaya ya gabatar da kasida akan kyautata hulɗa tsakanin jami'an tsaro da al'ummar ƙasa, amma a cikin harshen Turanci. Duk da cewa dai ba a sami ƙaddamar da gidauniyar ba a wannan karon saboda wasu larurori da suka sha ƙarfin gwamnati, gwamnan jihar Dr. Nasir Idris ya baiwa ƙungiyar 'yan sintirin miliyan 10 a matsayin somantaɓi kamin sake saka rana, inda kwamandan bijilantin na jihar Lawal Muhammad Augi ya nuna gamsuwa da sakamakon taron.
Dalilin da ya sa muka haɗa wannan taron da neman wannan kuɗi domin gina ofis da sayan motoci, in ya kama da sayan abin da za mu iya sandunan da za mu iya tunkarar wa'annan masu laifi a duk inda suka samu kawunansu, kamar makamai da 'ya'yan cikinsu. Wayannan su ne da communication, wato sadarwa, hanyoyi na sadarwa. Wayannan duk su ne abubuwan da suka taru suka sa muka yi wannan kira domin a taimaka muna. Kuma jama'a sun lura da irin ƙoƙarin da muke yi da tsayuwa akan gaskiyarmu ga ainihin abin da yake faruwa yanzu na rashin security. Yau a ɗauki 'yan makaranta, gobe a kama masu shanu, a ɗauki masu noma. To wayannan abubuwa sun dame mu, ba za mu so mu bar ƙasanmu ta taɓarɓare irin haka nan ba.
Umar Afanda Muhammad, labaran Equity TV.
Ƙungiyar ƙwadago ta bai wa gwamnonin jihohi wa'adin mako 2 domin su fara tattaunawa kan batun biyan ƙarancin albashin Naira 35,000 ga ma'aikata a jihohinsu. Jaridar Punch ta ruwaito cewa wannan wa'adin ya yi daidai da sharuɗɗan yarjejeniyar fahimtar juna wadda gwamnatin tarayya da ƙungiyoyin ƙwadago ta Najeriya suka sanya wa hannu. Sassan jihohin ƙungiyoyin ƙwadago sun ba da wa'adin makonni 2 inda suka tuntuɓi gwamnoninsu da su hanzarta aiwatar da shirin biyan ƙarancin albashin. A wani labarin kuma, shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ƙaddamar da shirin ba da tallafin kuɗi na Naira tiriliyan 1 da nufin taimakawa gidaje miliyan 15 domin rage raɗaɗin tattalin arziki da aka samu sanadiyyar cire tallafin man fetur. A ƙarƙashin wannan shirin, kowane magidanci zai karɓi Naira 25,000 na tsawon watanni 3, wanda ya kai kusan Naira tiriliyan 1.13. Ministar Ma'aikatar Jin Ƙai Dr. Betta Edu ta bayyana cewa kimanin 'yan Najeriya tiriliyan 61 ne za su ci gajiyar wannan tallafin kuɗin. A baya dai shugabannin ƙungiyar ƙwadago sun cimma matsaya da gwamnatin tarayya a ranar 1 ga watan nan na Oktoba, Inda ta tanadi cewa dukkanin ma'aikatan tarayya za su karɓi ƙarancin albashi na Naira 35,000 daga watan Satumba, har sai an kammala sabon mafi ƙarancin albashi na ƙasa. Yanzu kuma sai labarunmu na ƙetare, inda za ku ji cewa dandazon mata a Jamhuriyar Nijar sun yi zaman dirshan a gaban ofishin ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO domin tilastawa ƙungiyar da ta cire takunkumin da ta ƙaƙabawa ƙasar tun bayan juyin mulkin da aka yi a ranar 26 ga watan Yulin wannan shekara. Tattalin arzikin ƙasar da rayuwar al'umma sun shiga cikin wani mawuyacin hali tun bayan da ƙungiyar ta ECOWAS ta ɗauki wasu matakai a kan Nijar bayan hamɓarar da shugaban ƙasar Mohamed Bazoum. Farashin kayan abinci da na masarufi ya yi tashin gwauron zabi. Tun farko dai ECOWAS ta baiwa jagororin mulkin soji na ƙasar wa'adin mayar da mulki ga fararen hula, to sai dai har yanzu abin ya ci tura. Bissau, babban birnin ƙasar Gini Bissau, na cikin duhu sakamakon rashin biyan kuɗin wutar lantarki. Kamfanin samar da wutar lantarki na Turkiyya, Karpowership, ya katse wutar lantarkin ne saboda gwamnatin Afirka ta Yamma na bin su dala naira miliyan 17. Ministan Tattalin Arziki Suleiman Said ya yi alƙawarin warware mafi yawan basukan nan da makonni 2. Karpowership, babban mai gudanar da ayyukan samar da hasken wutar lantarki, yana da kwangilar shekaru 5 don samar da kusan dukkanin wutar lantarkin Gini Bissau. A watan da ya gabata, wannan kamfanin na Turkiyya ya dakatar da wutar lantarki a babban birnin ƙasar Saliyo saboda wasu basuka da ba a biya ba. Ƙananan yara biyar da suka haɗa da 'yan uwa huɗu sun mutu a ƙasar Zimbabwe sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ambaliyar ruwa da ta lalata gidaje da muhimman ababen more rayuwa, kamar yadda kafafen yaɗa labarai na ƙasar suka ruwaito. Huɗu daga cikinsu sun mutu ne bayan da wata tsawa ta faɗo kansu a daren ranar Litinin lokacin da suke bacci tare da mahaifiyarsu a cikin wata bukka a lardin Manicaland na gabashin ƙasar. Sai dai mahaifiyar tasu bata samu rauni ba. Ɗayan yaron ya mutu ne da raunin da ya samu a kai sakamakon ambaliyar ruwa da ta lalata gidaje sama da 17 a wani ƙauye da ke Gokwe North a tsakiyar lardin Midlands. An ce an kai wasu yara biyu daga ƙauye ɗaya zuwa asibiti. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ake tafka ruwan sama mai ƙarfi da tsawa a wurare tsakanin Litinin da Talata, a cewar hukumar hasashen yanayi. Duka-duka iyakacin labarun kenan a daidai wannan lokacin, sai dai ku sani kowane ɗan ƙasa yana da tashi irin gudunmawar da zai bayar domin ci gaban al'umma da ma ƙasa baki ɗaya, ba dole sai gwamnati ba. Kamin na ban kwana da ku, ga wasu daga cikin kanun labaran da kuka riga kuka ji. Inda muka baku labarin cewa gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ya jaddada kira ga manyan akawun kuɗaɗe na jihohi da su ci gaba da ba da shawarwarin yadda za su sarrafa kuɗaɗensu cikin tsanaki. Ƙungiyar NLC ta baiwa gwamnonin jihohi wa'adin mako 2 domin su fara tattaunawa kan batun biyan ƙarancin albashin Naira 35,000 ga ma'aikata a jihohinsu. Dandazon mata a Jamhuriyar Nijar sun yi zaman dirshan a gaban ofishin ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO domin tilastawa ƙungiyar da ta cire takunkumin da ta ƙaƙaba wa ƙasar. A madadin waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki domin ganin waɗannan labaran sun zo muku a daidai wannan lokacin, sai ni da na karanta, Fatima Abubakar Isgogo, ke cewa mu kwana lafiya.